Masu kallon sauraron mu, barkanku da sake saduwa a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Tashar da take zaƙulo muku sai har labarai daga faɗin duniya. Kafin mu tsunduma cikin shirin gadan-gadan, bari mu kawo muku takaitaccen labarai waɗanda idan har kun kasance tare da mu za ku jiyo mu da cikakkun wannan rahotannin. Da farko dai za ku ji mu da cewa wato yawan 'yan Isra'ila da Hamas ke garkuwa da su sun kai 226. Sannan kuma ƙungiyoyi a Nijar za su maka shugaba Bola Ahmed Tinubu a kotu. Sai kuma dakarun Isra'ila sun ce sun kai hari sama da 250 a cikin sa'o'i 24. Sannan kuma rana ta 20 na yaƙin Isra'ila da Gaza. Har ila yau kuma wasu ƙarin motoci 10 ɗauke da kayan agaji sun shiga Gaza. Sama da kashi 40 cikin 100 na waɗanda aka kashe a Gaza duka yara ne. Sannan kuma mutum uku sun jikkata a harin da aka kai a Tel Aviv. Sannan Amurka ta ce harin da aka kai a Siriya bai da alaƙa da yaƙin Isra'ila da Gaza. Har ila yau kuma Amurka ta kai hari cikin Siriya. Yanzu kanin labarin ka riga ka saurara, amma daga bisani za ka ji mu da cikakken rahoton. Ma kafin nan, idan har wannan shine zuwan ka na farko wannan tasha tamu mai albarka, don Allah kada ka manta ka taimaka kai mana subscribe tare da danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da rahotanninmu da ma bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura su. Assalamu alaikum, sai a biyo mu sannu a hankali a kuma gyara zama tsab don jin cikakken rahoton da muke ɗauke da shi. Da fari dai bari mu leƙa wato zauren babban Majalisar Ɗinkin Duniya, inda za ku ji mu da cewa babban zauren Majalisar Ɗinkin Duniya ya kaɗa wato ƙuri'ar neman tsagaita wuta nan take a zirin Gaza. Babban zauren Majalisar Ɗinkin Duniya ya amince da gagarumin rinjaye ga wani ƙuduri da ke neman tsagaita wuta nan take bisa muradin ayyukan jin ƙai a Gaza. Ƙudurin, wanda ƙasar Jordan ta gabatar a wato madadin rukunin ƙasashen Larabawa, ya kuma yi Allah wadai da dukkan wasu ayyukan tarzoma a kan fararen hula na Falasɗinawa da Isra'ila, ciki har da dukkan hare-haren ta'addanci da kuma hare-haren ba ji ba gani. Ƙudurin ya yi kira a baiwa fararen hula kariya sannan a shigar da kayan agaji ba tare da iyaka ba. An kaɗa ƙuri'u a zauren Majalisar Ɗinkin Duniya guda 120 ta amincewa, sai ƙasashen duniya 14 da suka ƙi nuna goyon baya, yayin da 45 suka ƙaurace. Ƙudurorin babban zauren Majalisar Ɗinkin Duniya ba lalle ba ne bisa doka a yi aiki da su, amma suna ɗauke da alhakin sanin ya kamata ga ɗaukacin mambobin Majalisar Ɗinkin Duniya. Sai kuma za mu leƙa wato ƙasa Najeriya, inda za ku ji mu da cewa EFCC ta tsare Godwin Emefiele bayan da DSS ta sake shi. Hukumar yaƙi da yi wa tattalin arzikin Najeriya ta'annati wato EFCC ta tsare tsohon gwamnan babban bankin Najeriya CBN wato Godwin Emefiele. EFCC ta kama Emefiele ranar Alhamis da daddare, ƙasa da sa'o'i guda bayan hukumar tsaro ta farin kaya wato DSS ta sake shi. Rahotanni na cewa EFCC na ci gaba da yi wa tsohon gwamnan na CBN tambayoyi a shedikwatar hukumar da ke Abuja, babban birnin Najeriya. EFCC na tuhumar Emefiele kan zarge-zargen saɓa ƙa'idar aiki a lokacin da yake gwamnan CBN. Cikin watan Yuni ne dai hukumar ta DSS ta kama Emefiele jim kaɗan bayan shugaban ƙasar wato Bola Ahmed Tinubu ya dakatar da shi. Sannan kuma Amurka za ta goyi bayan dakatar da faɗa don fitar da mutanen da take ko kuma ake garkuwa da su, in ji Kirby. Mai magana da yawun harkokin tsaron ƙasa a Amurka wato John Kirby ya ce Amurka za ta goyi bayan sassauta faɗa don taimakawa wajen fitar da mutanen da ake garkuwa da su a Gaza, kuma a bar ƙarin kayan agaji ko kuma a bar ƙarin kayan agaji su shiga zirin Gaza. Za mu ba da goyon baya da dakatar da faɗa don shigar da kayan agaji da kuma fitar da mutane daga cikin zirin Gaza, kuma a ciki har da tura man fetur don ya shiga ciki da kuma dawo da wutar lantarki, kamar yadda kamfanin dillancin labarai na AFP ya rawaito. Shugaban Majalisar Ɗinkin Duniya ya ce Wannan lokaci ne na faɗar gaskiya, kuma ya yi kira a tsagaita wuta. Babban sakataren Majalisar Ɗinkin Duniya wato Antonio Guterres ya wallafa a shafinsa na X, wato da aka fi sani Twitter, inda ya kira a tsagaita wuta, yana cewa wannan lokaci ne na faɗar gaskiya. Na sake nanata kira na a tsagaita wuta bisa muradin jin ƙai a Gabas ta Tsakiya da sakin dukkan mutanen da ake garkuwa da su ba tare da wani sharaɗi ba. Sannan a kai kayan agaji na ceton rayuka masu yawan da ake buƙata. Kowa sai ya ɗauki alhakin da ya rataya a wuyansa. Wannan lokaci ne na faɗar gaskiya, tarihi zai yi wa dukkaninmu wato alƙalanci. Sannan kuma Isra'ila ta ce dakarunta na ƙasa za su faɗaɗa hare-hare cikin dare. Mai magana da yawun rundunar sojin Isra'ila wato Daniel Hagari ya ce dakarunta na sojin ƙasa na ƙasar za su faɗaɗa kai hare-hare ta sama cikin dare. Cikin jawabin da ya yi a wani taron manema labarai da ya gabatar, Mr. Hagari ya buƙaci mazauna birnin Gaza da su fice zuwa kudancin birnin. Ya ƙara cewa dakarun ƙasarsa sun faɗaɗa hare-haren da suka kai wa wato Gaza. Har ila yau kuma a wato wannan faɗa da ake ta ci gaba da dambarwa tsakanin wato Falastinu da Isra'ila, Hamas ta musanta amfani da asibitoci don ƙaddamar da hare-hare. Ƙungiyar Hamas ta musanta batun da rundunar sojin Isra'ila ta ce cewa ƙungiyar na amfani da asibitoci a zirin Gaza a matsayin sansanoni domin shirya hare-hare. Kamfanin dillancin labarai na Reuters ya ambato wani mamban ƙungiyar na cewa Isra'ila ta yi wannan zargi ne domin fakewa da shi don ƙaddamar da sabbin hare-hare na kisan kiyashi kan mutane. Sannan kuma a dai wato faɗan da ake ta ci gaba da gwabzawa tsakanin Isra'ila da Falastinawa. Falastinawa da dama za su mutu saboda ƙarancin kayan agaji, in ji Majalisar Ɗinkin Duniya. Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi gargaɗin cewa mutane da dama za su iya mutuwa a Gaza sakamakon ƙarancin kayan agaji da kuma mamayar da Isra'ila ke ci gaba da yi a yankin. Majalisar ta ce hanyar da za a hana hakan faruwa ita ce a yi gaggawar shigar da ƙarin wato kayan agaji a Gaza. Shugaban hukumar kula da 'yan gudun hijirar Falastinawa na Majalisar Ɗinkin Duniya wato Philippe Lazzarini ya ce hukumar su na sanya idanu domin tabbatar da kayan agajin bai faɗa hannun Hamas ba. Manyan motoci guda 10 ɗauke da kayan abinci da agaji da jami'an lafiya ne suka shiga Gaza, sai dai har yanzu ba a cimma yarjejeniyar kan man fetur ba. Hukumar Lafiya ta Duniya ta ce ana yi wa marasa lafiya tiyata ba tare da an yi musu allurar kashe zafi ba, yayin da mutane ke kwance a ko'ina a asibitoci a yankin. Ofishin wato kare haƙƙin ɗan adam na Majalisar Ɗinkin Duniya ya ce ya yi gargaɗi cewa Isra'ila wato ya yi gargaɗi Isra'ila cewa hana shigar da abinci da man fetur da katse wutar lantarki ka iya zama laifukan wato yaƙi. A wani labari kuma na daban, Amurka ta kai hari cikin Siriya. Sojojin Amurka sun ce sun kai hari ta sama a wurare biyu da sojojin juyin juya hali na Iran ke amfani da su a Siriya. A wata sanarwa da sakataren tsaron Amurka ya fitar wato Lloyd Austin ya bayyana hare-haren na tsantsar kare kai. Sama da mako guda da rabi kenan da sojojin Amurka ke zafafa kai hare-hare kan ƙungiyar masu ɗauke da makamai da Iran ke marawa baya. Sun ce martani ne kan hare-haren da suke addabar sojojin Amurka da ke Iraki da Siriya wato na hare-hare. Ma'aikatar tsaro ta Pentagon ta ce an kai wa wato ƙawancen da Amurka ke jagoranta a Iraki da Siriya hari sama da wato so 16 cikin wannan watan, daidai lokacin da ake zaman ɗarɗar a yankin Gabas ta Tsakiya saboda yaƙin Isra'ila da kuma Gaza. Sannan kuma idan muka dangana wato jamhuriyar Nijar, za ku ji mana cewa wasu ƙungiyoyi sun wato shigar da ƙara kan shugaban ECOWAS kuma shugaban ƙasar Najeriya wato shugaba Bola Ahmed Tinubu kan takunkumai da ƙungiyarsa wato ta ECOWAS ta ƙaƙabawa wato Nijar, inda waɗannan takunkumai ke ci gaba da tasiri a wato jamhuriyar Nijar, a inda ya haifar da tsananin talauci da rashin magunguna a asibiti da kuma hauhawar kayan masarufi da tsadar kayan abinci.
Hakan kuma ya kawo mu ƙarshen wannan rahoton kenan. Amma mai kallo da sauraron mu, za ka iya baje kolin ra'ayinka a dandalin comment section tare da dangwala mana alamar ɗan yatsa domin ƙarfafa mana ƙwarin gwiwa wajen zaƙulo muku sai har labarai ba na shafcin gizo ba. Haka kuma muna ƙara roƙa alfarmaka da cewa idan har wannan shine zuwanka na farko na tasha tamu mai albarka, don Allah kada ka manta ka taimaka kai mana subscribe tare da danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da rahotanninmu da ma bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura su. Sannan kuma muna godiya kan yadda kuke turo mana da saƙonnin fatan alkhairi da ma yadda kuke jin daɗin shirye-shiryenmu a koda yaushe. Hakan nasara ce a gare mu, kuma mun gode. Bisalam.